Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Zainab mai agogo sunana, ɗauke da ci gaban kaitaccen labarin ku mai suna Rugun Tsumi, wallafar Firdaus Musa Freedom. Idan mai sauraro na biye da mu a shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Sam Indi bata kawo komai a ranta ba. Hakan yasa ta fita da gudunta, ta ɗauko mata wayar, ta cire security ɗin ta miƙa mata tana faɗin, "Gata Anti Hauwa, zaki ga nasa abin mu." Har muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A ɓangaren Rahila kuwa ta ci gaba da cewa, fitowa ta kenan daga gida, na hangi babana a tsaye da mai gari yana ƙirga kuɗi kusan dami biyu na jaka. Na saki baki har yawuna da lala da tunani barkatai a zuciyata, yayin da ya washe mani baki ya fito ni da hannu. "Ya ki zilleliyata," ya faɗa ganin na ki tahowa. Na matsa ina noke kai. Hannuna baba ya kamo yana washe baki ya ce, "Ni maza ki gaida mai gari." Na ƙara kallonsa, na noke kafaɗa, sannan na koma da baya. Gani ne ya washe baki yana faɗin, "Ina kwana Rahila, dama siriki shi ke gaida yarinyar ɗansa," na faɗa a raina. A fili kuma ban ce komai ba, sai ma ƙara nokewa da na yi. Jin fitsari na neman kubuce mani yasa na yi saurin matsawa gefe, na ware kafafuna, na ɗage buje na sama, na saki abuna kamar yadda na saba. Muryar babana na tsinkaya yana faɗin, "Jaka 250 kenan idan an haɗa da na baya ko?" Mai gari ya gyaɗa kai, sai dai har lokacin hankalinsa yana gare ni, yana faɗin, "Eh, haka ne kam." Na waro ido ina kallonsa da sauri na ce, "Kuɗin menene baba?" Ɓata rai yana faɗin, "Ina ruwanki?" Na buɗe baki da sauri na ce, "A'a, babu komai, in dai kuɗi ne ai mu ma mun fara samu." Yayi yar dariya sannan ya ce, "Maza je ki gida, yau taliya zan siya miki da rana." Wani daɗi ne ya ratsa ni, na ce, "Taliya baba? Taliya fa kace?" Na lashe baki, ji nake yi kamar ya zunduma na aljanna. A can ƙasan zuciyata kuma tunani nake yi ko dai shi ma takassan ake taɓa masa ake bashi waɗannan maƙudan kuɗin. Dan na lura babu sana'ar da ke kawo kuɗi irin ta. Kafin na buɗe baki na yi magana, na tsinkayi muryar mai gari yana faɗin, "Idan dare yayi ka turo min ita mai taɗi." Ɓata rai babana yayi yana kallon sa, babu yabo babu fallasa ya ce, "Gaskiya ba za ta yiwu ba, ka dai yi haƙuri zuwa lokacin da muka yi da kai." Lallai babana ɗan baƙin ciki ne, ban taɓa ganin mugun mutum irinsa ba. Wato shi ya juya takasai a taɓa a bashi kuɗi, amma an ce ya tura wata ya ce a'a. Kallon mai gari na yi, na sunnar da kai ƙasa, ni ala dole kunyarsa nake ji, tunda Barnabas yana sona. Gani na yi ya saki baki yana kallona, yayin da na kwasa da gudu na koma cikin gida, na laɓe a bayan kwano ina riƙe baki. Ina tsaye babana ya shigo aljihunsa cike da kuɗi. Na tare shi ina faɗin, "Babana, kana ciniki da yawa, wataƙila ko dan naka sun fi nawa girma ne." Yar dariya yayi da alama bai fahimci inda zancen nawa ya dosa ba. Ya miko mani ₦20 yana faɗin, "Karɓi ki je ki sayi taliyar ki cikin ji." Ya tsina fuska ne na ce, "Au dama wannan ne, ni na ɗauka ma a jaka za ka bani." Wazo min harara yayi yana faɗin, "Uban me kika yi mini?" Bude baki na ina kallon sa, lokaci guda na juya masa baya, na daga buje na sama ina faɗin, "To yi maza ka taɓa ka bani." Ya sunkuya yana kallon takasai na da alama bai ji abin da na ce ba, yayin da ya kai hannu ya daɗe hancinsa yana faɗin, "Ba kya ɗauraye kashi ne idan kika yi?" Na juyo da sauri ina tambayar sa, "Me ka gani?" Ya ƙara toshe hannunsa tare da lafta mana duka a takasai na ya ce, "Wani kanza kanzan kashi nake gani, a haka zan aurar da ke zillaziyata?" Ban bar shi amsa ba, ya fanci na hannuna, bai tsaya ko ina ba sai bakin tulin ruwan shan mu. Ya tobe mana komai, ya ɗauki sosan wanke-wanke da oman da ya gani a gefe ya fara dirje mini jikina. Daga bana sai baɗi wata al'ada ce da muke yi a duk shekara wacce mazan da suka rasa masoya da mata suke fitowa zindar haihuwar uwarsu, su jera layi suna kallon juna, sai a ba su umarni su rugo su haɗe. To a wannan haɗuwar da za su yi, duk namijin da ya sa riyo wadda ya kama ciki, to idan ta haihu za su yi aure, idan kuma bata samu ciki ba sai a taru wata shekarar mai zuwa har sai lokacin ta samu ciki. Saboda haka tun da daddare ake ta shirye-shirye ana kiɗe-kiɗe, shi yasa ba kowa ke samun damar bacci ba, wanda ni ma hakan ce ta faru da ni. Ina kwance a bakin ƙofar ɗakin Mama Asabe, na tattake buje na saboda kar sauro ya cije ni. Na jiyo muryarta suna hira da Asabe sama-sama. Tashi na yi na rarrafa kusa da tulu na kwankwaɗin ruwa, sannan na matsa na ɗaga labule ina faɗin, "Mama Asabe, in shigo?" Ta ce, "Wani abu zaki ɗauka?" Na girgiza kai kamar tana kallo na, yayin da na yi ƙasa da murya na ce, "A'a, maganar Barnabas zan miki." Ina ji ta cewa Asabe, "Kwanta ki bacci, bari in dawo." Sannan ta fito ta ja hannuna muka matsa bakin dirmi, yayin da ta yi ƙasa da murya tana faɗin, "Yi maza ki faɗa mani, me ya ce miki? Ko cewa yayi ki je ki taya shi kwana?" Na girgiza kai na ce, "A'a, shi da ma ba so yake yana taɓawa ba." Murmushi kai ta janyo ni bisa Cinyarta ta zaunar da ni yayin da ta kwantar da kaina a saman kafaɗarta tana shafa bayana ta ce, "In ban da abinki Rahila ta, idan baya so ba ke zaki kwaɗaita masa ba? Ki bari gobe kafin mu tafi shagali zan gwada miki yadda ake fari da idanu da kisisi na irin tamu ta mata." Daɗi ne ya kashe ni, yau ni ce zaune a cinya kuma har da kwantar da ni a bisa kafaɗa, abin da tun da nake duniya ba a taɓa yi min ba. Na kai hannu na sosa ƙasa na da ke ƙaiƙayi, sannan na ce, "To maman Asabe." Ta ce, "Yau waɗiyata, me kike so ki faɗa mini?" Ƙasa na yi da murya sannan na ce, "Kin san Joseph?" Ta shafa gadon bayana tana faɗin, "Ni kam na san Joseph, shi ma san ki yake yi Rahila ta. To ai dama kamar ki kyakkyawa ta, ya kamata a ce kina da samari fiye da 10. Idan kun yi da wannan da safe, da hantsi sai ki yi da wannan, haka da rana, maraice da kuma da daddare. Kin ga kenan ba za ki yi zaman banza ba, kuma kuɗi ko ta ina za su yi ta shigo miki." Washe baki na yi yayin da na lissafa iyayen kuɗin da zan samu a rana, sannan na ce, "To kuma shi cewa yayi yana son Asabe kuma ta kasanta zai taɓa." Wani uban dundu ta sakar mana gadon baya yayin da ruwan da na sha ya biyo ta hanci ya fito. Sannan ta ture ni ta kuma bi ni da rankwashi, ta murɗe min kunne tana faɗin, "Idan na kuma jin sunan Asabe a bakinki sai na cici ubanki, shegiyar yarinya tsinanna mai shegen hali." Ta take mani kafa da takalminta na danko ta wuce abinta. Kuka na saki, jin bayana ya riƙe, ga uban zugin da kirje na ke mini. Daga ɗaki babana ya jiyo sautin kuka na, ya fito da sauri yana haska tocila. "Waye nan ke kuka?" Gani na kwance yana riƙe da bayana ya saka shi faɗin, "Yesu, Rahila, me aka yi miki kuma?" Kafin na bashi amsa ta ɗago labule tana faɗin, "Ni ce nan na da kishegiya." A zatona zai tambaye ta dalili, sai ji na ya ce, "Ai ba ta jin magana, ƙara wa shegiya." A ɓangaren sofa kuwa suna cikin dinner, Indi ta kalle shi ta kanne masa ido, sannan ta kalla Abi tana faɗin, "Abi, ka san ƙawata Zainabu wadda ke yawan zuwa gidan nan gaishe ka, wata mai kirki yar dutsen ma?" Gyaɗa kai yayi yana kallon ta, ta ci gaba da faɗin, "Allah sarki, jiya baban su ya rasu." Salati suka ɗauka baki ɗaya har da Oppa, yayin da Ummi ta ajiye spoon ɗin da ke hannunta ta rafka uban tagumi. Sai Indi aka ja majina aka ci gaba da faɗin, "Ɗazu ƙawata ta faɗa mani, shine nake so don Allah ka bar ni Oppa ya kai ni na yi mata gaisuwa da safe." Shiru yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, "Allah ya ji kansa Indi, ya gafarta masa. Goban sai ki shirya tun da safe ku je ku dawo da wuri." Kallon juna suka yi da Oppa, ta ga yadda fuskarsa ta washe, farin ciki ya bayyana a fuskar tasa. Kafin su yi magana Ummi ta ce, "Sai ku tafi da Hauwa dan ita ma ta ga gari." Oppa ya karab ya ce, "Gaskiya ba za mu je da ita gidan mutane ba, ta dinga kallon sa a wulakance, tana wannan cikar tana batsewa kamar tafi wani. Ta yi zaman ta kawai a gida Ummi, mu da Allah ya ɗorawa sai mu ci gaba da haƙurin zama da ita har ta koma gidansu." Ta dala masa harara tana faɗin, "Ba na son sakarci Ofa, sa'ar ka ce." Batarar yayi yana kallon Hauwa da ke cika tana batsewa sannan ya ce, "Haba Ummi, ba ki ga da take wa mutane ba kamar dai tafi wani?" Bakinsa ta bige da cokalin da ke kusa da ita, "Ba za ka rufe baki ba Ofa?" "To ba ta haƙuri." Kallon ta yi da sauri ya ce, "Ummi." Ta watsa masa harara, "Ka ba ta haƙuri na ce." Wani takukin bakin ciki ne ya tokare masa maƙoshi, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ki yi haƙuri." Taɓe baki ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Yayin da ya miƙe zai fita, Abbi ya yi saurin riƙo hannunsa yana faɗin, "Dawo ka zauna." "Bacci zan yi," ya faɗa ransa a ɓace. Kallonsa ya yi a hankali sannan ya ce, "Ni kuma na ce ka dawo ka zauna ko?" Ba dan ya so ba ya dawo ya zauna tare da kifa kansa akan tebur. Hannunsa Indi ta riƙo cikin sanyin jiki ta duka saitin kunnensa tana faɗin, "Cool, cool Oppa." Sai da suka gama cin abinci sannan kowa ya miƙe ya nufi makwancinsa. Indi za ta bi shi, Ummi ta hana ta, yayin da suka yi hanyar bedroom ita da Hauwa. Har za su shiga, Ummi ta ƙwala mata kira ta dawo, ta kalle ta ta watsa mata harara tana faɗin, "Ke mai ɗan uwa ko shine zaki bi shi dan yayi ba daidai ba an masa magana ko?" Shiru ta yi tana wasa da yatsunta. Muryar Ummi ta ji tana faɗin, "Ita Hauwa ba 'yar uwarki bace? Me yasa ba za ki bi ta ki ba ta haƙuri ba?" A hankali ta ce, "Ummi, gaskiya ya faɗa, Allah ta cika wulakanci. Ni ma wallahi haka take ta gaya mana magana idan za mu kwanta." "To sai me? Ai dan ta yi sani. Allah ku shiga hankalinku akan yarinyar nan, ita ma diya ce kamar ku, kuma ba zan so wani daga cikin ku yayi mata rashin da'a ba, domin duk mun zama ɗaya," ta faɗa tana hararta. Murmushin yaƙe ta yi sanin ta ce, "Ki haƙuri Ummi, ba za mu ƙara ba." A hankali ta ce, "Nayi." Juyawa ta yi ta shiga bedroom ɗinsu, ta iske Anta Hauwa tana canza kaya. Ta fada da fara'arta ta amshi kayan da ta cire tana faɗin, "Kawo na linke miki." Dalla mata harara ce ta ce, "Ba na so." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ki haƙuri Anta Hauwa, Oppa bai yi daidai ba kuma ya baki haƙuri." Bata ce mata komai ba. Ta gama shirinta ta kwanta abinta tare da janyo wayarta ta buɗe data. Kasancewar lambar da take WhatsApp daban da wacce take.
Ke kira. Hakan yasa ta shiga jerin contact ɗinta, ta lalubo lambar Abi, ta tura masa saƙo. Wayar na hannun Ummi saƙon ya shigo, ba tare da ta duba ba ta mika masa tana faɗin, "An tura maka message." Ya fito daga wanka kenan yana goge kansa da ruwa ya ce, "Me aka ce?" Yar dariya ta yi sannan ta ce, "Gaisuwa ce, sai kuma fal ɗin da aka ƙara a gaba." Ya watsa mata hararar soyayya sannan ya ce, "Hajiya, za ki taimaka mini da mai." Hawa kam ganin an karanta message ɗin babu reply yasa ta sake tura wani kamar haka: "Assalamu alaikum. Na san baka san mai magana ba, amma da sannu zaka gane ko wace ce." Still Ummi ce ta buɗe saƙon, sai dai a wannan karan gogewa ta yi yayin da ta rufe wayar ta jona masa caji. Tana shafa masa mai ta kalle shi ta ce, "Gaskiya ina shekarun yarinyar da za ta yi shekaru 28 ba ta yi aure ba." Janye ta yi jikinsa yana faɗin, "Aure lokaci ne, haka ne kam. Wallahi da ina da wani yaron bayan Opa da na umarce shi ya aure Hauwa, dan wallahi tausayi take bani." Ta karashe maganar cikin sanyin murya. Girgiza mata kai yayi sannan ya ce, "Ni kuma da ba zan yadda ba." Ta ce masa, "Me yasa?" Kai tsaye ya ce, "Ban yarda da tarbiyyar gidansu ba." Shiru ta yi bata kuma cewa komai ba, yayin da ya ci gaba da cewa, "Ba zan yadda wani mara tarbiyya ba ya shigo ya tarwatsa mani family ba, kuma ni ana wa tsarin dukkan yara na auren zumunci zan yi musu, domin babu wanda ban zaɓa wa abokin zama ba a cikin su." Gabanta ne ya faɗi, sai dai bata ce masa komai ba, yayin da tunaninta ya karkata ga Sara ɗiyar yayarta, wadda tun tana yarinya ta ƙwalla faranta akan Oppa. Oppa kam bacci ya gagare shi, ga takaicin Hauwa ga kuma plan ɗinsa da ke neman rushewa. Shiru yayi da tunani barkata yaransa, yayin da ya hakikance cewa ko da za su tafi dukkaninsu babu makawa sai ya je inda ya niyya. Washe gari tun da safe suka shirya har da Hauwa suka ɗauki hanyar Dutsen Ma, sai dai babu wanda ya tanka wani a tsakaninsu. Gara ma Indi tana ƙoƙarin jan Anta Hauwa da hira da yake so a gaba suke, ita kuma tana zaune a bayan motar. Bata cika amsa mata ba, ta fi mayar da hankalinta ga latsa wayarta. Ganin sun wuce Dutsen Ma yasa ta ɗago tana kallon Oppa cike da gadara ta ce, "Ya na ga mun wuce?" Ko kallon ta bai yi ba, ya ci gaba da driving ɗin shi hankali kwance. Sai ta juya akalar tambayar ta ga Indi. Juyawa ta yi tana kallon ta tare da faɗaɗa fara'ar ta sannan ta ce, "Anta Hauwa, ba a Dutsen Ma ake zaman makokin ba." Ta dalla mata harara sannan ta ce, "Amma ai Dutsen Ma kika cewa Abbi za mu je ko?" Ta girgiza kai tana ƙoƙarin gamsar da ita, amma ta kasa ta hanyar ɗaga mata hannu. Cike da gadara ta ɗaga mata hannu tana faɗin, "Rufe min baki, ubanki kika yi wa ƙarya kenan?" Ita dai Indi shiru ta yi, ta ma rasa abin da za ta faɗa. A zuciyarta ta ce, sam Anta Hauwa ba ta yi ba, ta cika ikon tsiya ga kuma wulakanci. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare Opa, ya take uban barki ya fito daga motar ya buɗe mata ƙofa yana faɗin, "Malama, fito mana daga mota. Wai ke me yasa baki da human relation ne? In ce ubanta ta yi wa ƙarya ba ubanki ba, to me yana ki a ciki?" Indi da jikinta ya ɗaukar ma sanin cewa Opa na iya zane ta a nan, ta yi tsalle ta dawo bayan motar ta riƙe Hauwa tana faɗin, "Anta Hauwa, kar ki ce komai, dan Allah Opa ka rufa mana asiri, kai haƙuri ka koma cikin motar mu tafi. Anta Hauwa, ke ma dan Allah ki yi haƙuri, me ya amfanin haka a gurin ki? Dukkan mu ƴan uwa ne." Ware hannu yayi yana faɗin, "Na kina haƙura ɗin, me ta ɗauki kanta? Ko a gidansu ba a yi musu tarbiyyar mutunta ɗan adam ba ne? Dole ne ma ba za ki auri ba, domin babu wanda zai kwashi mara tarbiyya ya haɗa da zuri'arsa." Tsuru tsuru Hauwan ta yi tana kallon sa, ba abin ta dankara masa rashin kunya ba ya sauke ta a daji idan ma bai dake ta ba, kuma idan ya dake ta ai ya daki banza, tunda ba iya ramawa za ta yi ba. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta gumtse bakinta, ta yi kwafa ta mayar da kanta ƙasa ta ci gaba da danne-dannen wayarta, duk da cewa hankalinta ba a gurin yake ba, yayin da ta ɗauki alwashin bashi ya ɗauka. Da kiran dai ta samu ya koma suka ci gaba da tafiya, dan ma dai bai da mitar magana ne, yayin da shi kuma Indi ya ɗauki hanyar garin su Rahila kai tsaye. Tun suna tafiya a titi har suka sauka suka dinga yankar daji. Tafiyar kilomita 165 daga Katsina ita ce ta sada su da garin su Rahila. Tun kafin su isa suka fara jiyo ihun katti da kiɗe-kiɗe na tashi. Nan da nan fuskar Indi ta washe ta kalli Hauwa tana faɗin, "Anta Hauwa, dan Allah ki yi haƙuri kin ji, gaskiya ba gaisuwa muka zo ba, idan mun koma gida zan miki bayanin komai." Gyaɗa mata kai ta yi a hankali tana leƙen waje ganin dandazon mutane kewaye da garin. A gefe guda ya yi fakin suka fifito suka nufi garin mutane, yayin da Indi ta dinga kutsawa domin ganin abin da suke wa ihu. Abin da ta gani ne ya tada mata hankali, ta dawo da gudu a tsorace tana faɗin, "Na shiga uku Oppa, na bani na lalace, me zan gani haka?" A ruɗe ya tambaye ta, "Menene Indi, lafiya? Wani abin ne ya same ki? Wai me kika gani ne?" Ita kam ta kasa magana, da hannu ta dinga nuna masa dandazon mutanen yayin da ta rintse idanuwanta tana kuka. Tunda aka haife ta a duniya bata taba ganin tsiraicin Wani ɗan adam ba, amma yau ita ce ta ga balagaggun mutane maza da mata suna zina tsakar rana haihuwar uwarsu da ubansu. Ga mutane a kewaye da su ana ihu, gabanta ne yanke ya faɗi kamar an buga mata guduma. Tunowa da ta yi wai yar garin Ofa ke ƙauna fiye da shekaru 15. Nan da nan ta ji zufa na biye mata kafafu, a hankali ta ɗago tana kallon sa, daga yadda zufa shi ma ta jiƙa masa riga, idanuwansa sun yi jawur. Wannan ba sabon abu ba ne a gurin maguzawa, domin suna yin wannan al'adar ne da gaske wallahi. Sai dai ban sani ba ko a cikin wannan shekarar sun daina, amma sanin da na yi musu tabbas suna yi. Tabɗi jam, ta faɗa a fili. Duba ta kai inda ta bar ta Hauwa, sai dai wayan ta gani babu ita. Can kuma ta hango ta a tsaye ta duƙufa sai faman kallo take. A hankali ta saki kuka tana istighfari yayin da ta riƙe hannunsa tana roƙonsa dan Allah su koma gida domin zai fiye musu alkhairi. Tabbas ba shi da wani zaɓin da ya wuce su juya, domin ba zai juri kallon wannan jahilci ba. Don haka ya ja hannunta suka juya, sai dai saka ta a mota sannan ya dawo wurin Hauwan ba tare da ya kalli inda mutanen suke ba ya ce mu tafi gida. Ta kalle shi a wulakance sannan ta ce dama wannan iskancin ka jawo mu mu gani, kuma a haka kake kira na mara tarbiyya bayan ga rashin tarbiyya nan a bayyana a gurin ku. Tafiyar kilomita 165 muka yi fa duk akan wannan badalar. Bai da lokacin ba ta amsa, don haka ya juya ya gaba abinsa yayin da ta biyo bayansa tana faɗin kamar a gaban ummun ku aka yi, idan ma ba su sani ba to yau sai sun sani. Shi dai bai ce mata komai ba, ya buɗe mota suka ɗauki hanya. Suna gab da fita daga garin ya hango Rahila ta madubi a tsakiyar yara sun biyo bayan motar da gudu suna ihu tare da watso musu ƙasa. Barki ya taka ya fita da sauri yayin da Hauwa ta raka shi da harara tana faɗin wai me haka kake yi? Indi kam ba ta da wani katafusa jikinta, don haka ta saki baki ta madubi tana hangensa har ya karasa daidai yarinyar ya durkusa tare da riƙe mata hannu. Cike da mamaki Indi ta ware ido tana kallon ikon Allah yayin da tambayoyi suka yi wa zuciyarta yawa. A tunaninta wadda ta sani ta yi aure shekaru 10 da suka wuce, to ita wannan ɗin wace ce mai kama da ita kamar an tsaga kara, ina waccan take? Shikan wani sanyi da ya ratsa zuciyarsa duk da rabon da ya sanya ta ido tun tana jaririya, amma tsantsar kamarta da mahaifiyarta ya saka ko cikin mutum dubu ta shiga zai iya gano ta. A hankali ya ce Rahila. Ta washe baki tana kallonsa sannan ta mayar da kallonta ga Asabe tana faɗin iye waye faɗa masa sunana? Asabe ta turo baki cike da bakin cikin ita ba a kira sunanta ba. Ta kalle ta tana faɗin yarinya ki zo mu roga ɗan satar yara ne. Ta lalla mata harara yar bakin ciki ƙarya kike yi. Lamshe ido yayi a hankali tare da buɗe sitar a saman fuskarta sannan ya mayar da kallonsa ga sauran yaran da ke tsaye cirko-cirko suna kallonsa. Bai aune ba ta ware kafa ta saki fitsarinta duk ta bata masa kafa. Yayi saurin miƙewa yayin da ya tsinkaye muryarta tana faɗin ai sai da nace ka sake mana hannu zan yi fitsari, amma kai da yake maye ne ka kiya. Bai wani damu da abin da take faɗi ba ya nufo mota da sauri ya ɗauko ruwan roba ya buɗe murfin yana faɗin karɓi ke tsarki. Ta waro idanu tana kallon Asabe yayin da ta mayar da kallon ta ga Naomi sannan ta ce iye cewa na yi ki ɗauraye jikinki, ya faɗa a sanyaye. A hankali ta ce yau ranar coci ce? Ya girgiza mata kai a sanyaye yayin da tausayinta ya cika masa zuciya. Ya yi burin fitar da mahaifiyarta daga wannan duhun jahilcin, amma lokacin ba shi da wani ƙarfin yin hakan, amma wannan karan babu abin da zai hana shi taimakonta. Ruwan ta karɓa ta zuba a murfi ta shanye tana kallon sa. Ganin ya kura mata ido ya saka ta tambaye shi lafiya? A hankali ya ce zaki bi ni? Kamar haɗin baki yaran suka ce ina. Ya riko hannunta ya nufi mota da ita. Ganin yana niyyar shigar da ita ya saka Indi saurin fitowa tana faɗin oppa me kake yi haka? Kai tsaye ya ce zan tafi da ita Indi, wallahi ba zan iya baranta cikin wannan halakar ba. Da mamaki ta ce to ina zaka kai ta idan ka ɗauke musu yarinya? Cikin sanyin jiki ya ce gidanmu zan kai ta Indi, na tabbata ummi za ta riƙe ta kamar yar da ta haifa. Lallai oppa tabbas idanunka ya makance, kuma wallahi azim kuskuren da zaka yi mafi muni a rayuwarka kenan. Kai ma ka sani ko da ummi ta karɓe ta abbi ba zai lamunta ba. Komai zai faru na shirya Indi, amma ba zan taɓa barin Rahila a cikin wannan halakar ba. Ai ko zaka tafka babban kuskuren da har abada ba za ka taɓa gyarawa ba. Kuskure ne dan na fitar da wani daga halaka? Kuskure ne dai raba yarinya da danginta ba tare da amincewarsu ba. Oppa za ka iya ɗaukar ɗiyar Bahaushe musulmi ka kai ta duk inda kake so, amma wallahi ɗiyar wanda ba Bahaushe ba ba ta ɗaukuwa. Mai sauraro, ana za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rugun Tsimi, da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.